Lokaci motsawa, dai da rai da numfashi, wallahi ɗan adam daban mamaki yake inda ranka ka sha kallo.
Wa zai hana wa lokaci motsawa in dai da rai da numfashi? Wallahi ɗan adam daban mamaki yake inda ranka ka sha kallo.
Ko za tara hikima da fasahar ɗan adam da aljini, ko za a haɗa ilimin magabatanmu da mahana zamani, ko za a tattara masahafin cikin bil adam da aljini, ko za su haɗa ƙarfi da ƙarfi guda ya kafa a sansani, masu da ikon hana wa gobe zuwa ko canza ƙaddarar wani. Lura da lokacin ka mai saura har kar ya wuce ya bar ka ta makar dolo.
Ba ilimi ake yi wa tambihi bana jahili ja mu je kai dai.
Lura da waiwaye halin tafiya ne kullum a rayuwa. Bana ganin laifin dila dan yayo hikima a shan ruwa. Duk ita duniya babu tabbas, hula sai da kokuwa. Karka ga dariya ka ɗauka so ne, ka tuna da zabuwa. Ciwon mutum ake yanzu ba da babu gudu ba rayuwa. Wanda ya tsaro gushi nake wa zambo na zama kainuwa kawai sai kallo.
Ka riƙe addu'a makamin mumini ce maganin miyagun bayi.
Ka ci wahala wahala baban zahaba bibi tarihin jigo. Ina kuke lokacin da na yi rarrafe kafin na fara yin dabo? Ina kuke lokacin da na higaru wani sana'a ta ‘yan dako? Ina kuke lokacin da na hijari bola kamar mahaukaci? Ina kuke lokacin da na yi kai baka san wuyar ba sai dai daɗin kuma kake ta hassada kai dolo.
Ka ƙara haƙuri Muhammad bin Nasir, za ka riske babban matsayi.
Kayan arho baya rufe katara hana na martabar uwa. Guntun ga hatarin ka ya hazarci sarka ba hani ɗan uwa. Karka ya hassada haƙaddar hatar gafata a rayuwa. Sai ka wani wani sai ya hafi ka ka daina da hamuwa. Ka saki kowa haka kama Allah wanda ya kage shamuwa. Shi na riƙe a rayuwata na zama wata makar farin wata sha kallo.
Wa zai hana wa lokaci